Ka san me yasa ba na son safiya ta yi kuwa?
A'a.
Saboda lokacin rabuwar mu ce. Surorinmu suna nisa da juna.
Ummu Shahid, a tunanina duk wani abu da zuciyarki ba ta so, haka ni ma zuciyata ba ta so. Kuma daidai da minti ɗaya ba na son mu yi nesa da juna.
Soyayyarka tana sanya ni nishaɗi. Idan na tuna cewa kai ma kana sona, tana sanya ni farin ciki. Abu Shahid, kai hadalin namiji ne.
Wato duk wata soyayyar da ba ta gidan aure ba ce, ba ta cika soyayya ba. Kin cika rayuwata da farin ciki. Da me zan saka miki, Ummu Shahid?
Abu ɗaya za ka yi don ka saka mun, wanda zan kasance cikin farin ciki har illa ma sha Allah.
To amma me wannan abun? Ummu Shahid, ina son ki gaggawar gaya min saboda in sauri na aikata.
Ka ci gaba da sona ni kaɗai. Na kasance ni kaɗai ce a rayuwarka. Ni kaɗai ce macen da ta mallake ka, zahiri da baɗini. Ina so mu ci gaba da tafiya haka. Ni da kai mu mallaki junanmu mu kaɗai da yaranmu da za mu haifa.
Insha Allah, Allah zai kawo mana Shahid ɗinmu lafiya.
Amin ya Allah.
Yawwa, ya kamata mu kammala kada na latti. Batun zuwanki unguwa yana nan ko?
Eh, tana nan amma ba zan ɗau lokaci ba.
Shikenan, ba matsala. Amma shayin nan yayi daɗi.